Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Rashin Jituwa na marubuciya Safiya, wacce aka fi sani da Mrs. Jemon, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Maimira, mijin kike turewa haka? Ya faɗa mata cikin fuskar tausayi. Harara ta watsa mishi ba tare ta ce ƙala ba, ta juya cikin tafiyar ta mai yanayi da takama. Cije lips ɗinsa ya bi bayan ta zuwa kicin ɗin. Tana sunkuye san bata ji motsinsa ba, sai jin an kama mata ƙugu ta yi. Aka yi. "Wayyo Ammi," ta furta hakan cike da tsoro. "Mijinki ne kuma abin alfaharin ki yake tare da ke," ya furta cikin sassanyen murya. "Ka sake ni malam, tunda ba jikinka ba ne," ta ce tana son kwacewa. "Ke da duk abin da kika mallaka nawa ne, don haka kada na sake jin kin yi min gorin taɓa jikinki." "Ni ka rabu da ni malam, kuma wallahi da na san kai zaka amshi martaba ta, tabbas da na salwantar da ita ta ƙarfin tsiya." "My dear, ni dai ki ajiye wannan fitinar a gefe, ki zo ki bani abinci don yunwa nake ji. Sai dai in karkace in dai ni ce zan baka." Matse ta yi a jikin bango. Ya murɗe mata hannu da ƙarfi. Sai da ya ga tana niyyar kuka tukunna ya sake ta. Tsira fuskar ta idanu. "Na yarda matata ta daban ce da ta kowa. Don komai nata mai burgewa ne, musamman tsiwarta." Buɗe idanuwanta ta sai kuma ta saurin maida su ta kulle. Kamar kunyarsa ta ji na son kama ta. Lamarin da ba ta fatan faruwarsa a yanzu. Wani sanyi ne ya ratsa shi na hango kunyarsa da ya yi a karo na biyu kenan. Cikin ƙwarin gwiwa ya ce, "Oya mu je ki bani abinci ko kuma na ci gaba daga inda na tsaya, tunda na fahimci hakan shine muradinki." "Ni dai na ce ka sake ni, bana son iskanci." "O, haka kike so ashe, ban sani ba." Bai jira cewar ta ba ya nufo ta gadan-gadan. Ƙanƙame jikinta ta yi, bakinta na rawa ta ce, "Yaya na, kai mun rai, wallahi zan baka ko ma a baki kake da buƙatar ci, ni dai fata na ka bar ni da lafiyata." Dariya ce ta zo masa, amma sai ya gimtse ya ja hannunta ya ce, "Kin samu a kanki lafiya, matar jarumin maza Muhammad Asim." Da yake bakinta bai mutuwa, rara ta cilla masa ta ce, "Au Allah, a hakan da kake yi wa mace kuka tamkar sauna ko in ce gaɓo." Dariya kyalkyale da ita ya matse hannunta da ƙarfi wanda sai da ta saki ƙara. Bai kula ba ya amsa, shi so babu jarumta a cikinsa, don komai ƙwazon ka koma kake lakwas a fagen. Na haka wannan bai zame min abin kunya ba, don na san wata rana mai maganar da kanta za ta karyata kalamanta a sanda ya mata kamun kazar koko. Kai dai kaya abin kunya, don haka wannan shi ake kira da tabarmar kunya da hauka ake naɗe ta. Shammatar ta yi tura hannunsa cikin rigarta ta baya. Wata irin ƙara ta ƙwalla. Cire hannunsa ya soma tafi yana cewa, "Yanzu dai 'yar manuniya ta nuna. An ga rago kuma matsoraci cikin ni da ke. Ai wannan mugunta ce kawai kai mun," ta amsa cikin murguɗa baki. Ganin in ya biye mata sai ya rasa sallar magariba, sai ya nufi sama yana cewa, "Bari in je masallaci, in na dawo na ci abincin hankali kwance." "A taho min da fresh milk," ta ce tana mai nufar ɗakinta. Can ya tsaya sai kuma ya zube saman gwiwoyin nasa. Yana, "Allah na gode maka da ka amsa addu'ata. Matata ta soma cin abin da ya fito daga hannuna. Na gode sosai Ammi, dan na san har da jajircewarki hakan ta faru." Duk abin da yake yi Amira na kallon shi ta saƙon ki. Yana barin wurin ta fito ta bi ƙeyarsa da harara. Sai lokacin ta ji wani irin haushin kanta ya kama ta. Ko me za ta yi da fresh milk ita da ma ba damunta ta yi ba? Asim sai da ya sallaci sallar isha sannan ya nufo gidan. Ya zauna saman benci kusa da mai gadi. Suna hira cike da sakewa. A waya ya kira Abdul ya ce ya zo mishi da fresh milk manyan robobi guda biyu. Yana jiran sa a gate. Ba jimawa kuwa Abdul ya kawo masa. Amsa ya tare da yi mishi godiya. Ya same ta zaune a falon sama ta ci uban kwalliya cikin English wear. Sam bata ji sallamarsa ba, hankalinta ya tafi kan program ɗin da ake haskawa a TV. Cokewa ya zuba mata idanuwa yana jin yadda santa yake nukurkusar zuciyarsa. Waiwayawa ta ta gan shi tsaye, ɓata rai ta cikin yamutsa fuska ta ce, "Wannan kallon ai sai ka sa in ƙware." Murmusawa ya yi ya ƙaraso ya ajiye ledar hannunsa a gabanta ya shige ɗakinsa.
Bai jima ba ya fito sanye da singileti da dogon wando. Zama ya kusa da ita, jikinsa yana gogon nata. Lamota tana jin yadda ta kasa tabuka komai ba tare da ta ce ya matsa daga kusa da ita ba. Ta yi oya, mu je ki cika alkawarinki. Ƙoƙarin nemo jarumtar take idan ta san tana dab da yin abun kunya. Duk yadda ta so kubcewa bashi abincin, sai da ya toshe ƙofar. Hakan nan ta zauna gefensa ta ciyar da shi har sai da ya dakatar da ita sanda ya ƙoshi. Ya so ya rama kura aniyarta, amma fir ta yarda da hakan, ta kafe akan ita ta ƙoshi. Miƙewa ya tare da salati wanda tsoro ya ɗarsa a zuciyarta. Ta dai kawai daure ne don kai ya ga kamar rauninta. Sarai ya hango tsoro a cikin idanuwanta, haka ya lura da yadda jikinta ke rawa. Amma sai ya share ya kamo hannunta zuwa ɗakin nasa, ya zaunar da ita gefen gadonsa, ya ce, "Zauna a nan ki jira jarumin maza ya fito daga wanka. Ki shafa mini mai, ki shirya ni tsaf kamar yadda kika shirya kanki cikin ƙamshi." Kanta ta sauke ƙasa tana son lalubo iya shegen da za ta yi masa, don ta fuskanci ya fiye zarmewa da yawa. Lips ɗinta ta cije cikin rashin mafita don ta san yau ma kamar wuya ta kubce masa. Tuno irin wuyar da ta sha jiya ta yi, nan take ta ji gabanta ya ƙara faɗuwa. Ko da ya fito daga wanka ba ta ɗakin, murmushi ya dan ya san dama hakan zai faru. Ko da ya kammala shirin baccinsa, system ɗinsa ya ɗauko ya hau kan gado ya soma gudanar da wani aiki. Ya ɗauki kimanin awa 3 a kai sannan ya rufe ya nufi kicin ya haɗo Lipton ya sauko falon ƙasa. Bayan ya kammala shan Lipton ɗin ya koma sama ya kashe electronics ɗin da suke kunne. Ya nufi bedroom ɗinta. Tunda ya gabata ciki sai jikinsa ya sanyi sosai, tausayinta ya kama shi. Dan ya san tsoron kada ya maimaita abin da ya jiya shi ya sa ta guduwa. Shafo sajensa ya yayin saman gadon ya kwanta yana mai shakar kamshin ɗakin. Ya zame min dole na soma neman soyayyarki kafin wani abin ya kuma haɗa mu, Juwairiya. Motsin turo ƙofar ne ya sa ya sakin ajiyar zuciya. A tsorace take duban sa don bata yi zaton ganin shi ba. Miƙewa ya har iso inda take, ta kasa motsin kirki. Yana isa gare ta ya riƙo hannunta ya ce, "Mira, matan kirki ba sa gudun mijinsu." Jin bata motsa ba sai ya ja hannunta zuwa saman gadon. Cikin muryar kuka ta ce, "Yaya Muhammad, dan Allah ka bar ni na kwanta ne bacci. In dai san da kake min da gaske ne." Cikin sanyin murya ya amsa, "Da gaske ne wallahi har cikin raina Amira, ina son ki da ƙaunar ki mai tarin yawa. Na bar ki ki kwanta ki yi barcin ki diya. Asim ya haƙura, amma bisa alfarma ɗaya nake bari na kwanta akan gadon nima ko?" Kankame shi ta yi cikin murna dan bata yi zaton zai bar ta ba. Washe gari cike da annashuwa suka tashi, a tare suka shirya breakfast. Amma Asim duk ya takura ta da salon soyayyar shi da ke jefa ta cikin mamaki. Domin ko a mafarki aka ce mata Asim zai yi mata irin makahon sannan ba za ta taɓa yarda ba. Sai gashi a zahiri take gani tamkar almara. Flowers take kallo ta windon kicin, ta yi nisa cikin tunanin lamuransu da ke ta canjawa tamkar shirin fim. Kicin ɗin ya shigo sai ji ta an dafa ta ta bayanta. Ta ɗan tsorata ta harare shi ta gefe ce, Zuwa ne in taya sarauniya ta aiki." Tare suka gama girkin suka ciyar da junansu tare. Yinin ranar sun gudanar da shi ne cikin wasanni wanda Asim ne shugaban janyo wasar. Wani ta biye mishi, wani kuma ta fuskar shanu, barin ma in ta ga zai zaƙe. Cikin sauri take taka mishi birki saboda yadda yanzu jikinta yake karɓar saƙonninsa. Misalin ƙarfe 10 na dare zaune suke a bedroom ɗin Asim. Kwance take a saman kafet, ta yi matashin kai da cinyarsa yayin da shi kuma yake amsa wayar amininsa Adam. Duk da bata jin me Adam ke faɗa masa, amma yadda yake mashi ta gano gulmarta suke yi. Shine ta kamar mai bacci tana ci gaba da sauraron su. Muryarsa tana fita ne cikin sanyi kuma cike da nutsuwa. Gyara kwanciya ta yi, ya kai hannu ya shafo fuskar. Buɗe idanuwanta ta yi cikin ɗaura fuska. Gira ya ɗage mata tare da miƙo mata wayar. Yin amsa ta yi sai ya buɗe speaker ya ce, "Ga ta nan tana sauraron ka, Malam Ado." A tare suka bushe da dariya yayin da Amira ta taɓe baki. "Madam, ya amarci da kuma haƙuri da aminin nawa?" Adam ya ce da ita cikin raha. Lafiya, ta amsa tana mai zabga wayar harara. Madalla, Allah ya ba da zaman lafiya mai ɗorewa. Hmm, ta ce kawai tare da tashi zaune za ta bar wurin. Asim ya damƙe hannunta gam kan dole ta koma ta zauna tana mai dalla mishi harara.
Sallama yau Adam tare da kashe wayar ya ajiye gefe, sannan ya fusgo ta ta faɗo jikinsa, ya kama kunnenta da haƙoransa ya sakar mata cizo. Ƙara ta ƙwalla, ya rufe mata baki da tafin hannunsa. Lakwas a jikinsa sai ta bashi tausayi. Ya san a yinin yau kaɗai ya takura ta sosai, ya hana ta sakewa ta hanyar bata kunya da salansa, sannan har da mugunta yake haɗa mata. Kuma yana sane kawai yana ganin ta wannan hanyar zai gama kame zuciyarta yadda za ta furta masa kalmar ƙauna da bakinta. Bayan jikinta ya gama nuna alamun sansa a zahirance. Sorry matar Asim, cizon soyayya ne, dan na san baki ji zafinsa ba ko? Ka yi ta yi dai, tunda cin zali a jininka yake. Make bakinta yana mai amsawa da kamar yadda ke ma rashin yafiya da rashin kunya yake a jininki ba. Ya ƙarasa zancen cikin ja mata hanci. Hannunsa ta bige ta kuma yunƙura za ta tashi, ya hana ta ta hanyar matse ta. Kallonsa ta kamar za ta fasa ihu. Girgiza mata kai ya ɗago ta ta zauna, ya dafa hannayenta da ke zuba saman cinyoyinta. Ya ce, so da ƙauna ababe ne masu wuyar sha'ani. Na haka ba zan taɓa tursasa ki da sai kin so ni ba. Ba zan taɓa tursasa ki da sai kin so ni dole ba. Amma dai ina neman alfarma akan girmama duk abin da ya jibince ni, wato kamar abokaina da abokan kasuwanci na, da ma duk wanda ya ziyarci gidan nan a matsayin baƙona, domin ba ni da damuwa akan danginmu tunda duk abu ɗaya ne ya kwaso mu. Juwairiya, ba zan ɓoye miki ba, hakika ban ji daɗin yadda kika amsa amini na Adam gaisuwa ba. Alhalin shi cikin annashuwa yake miki magana, sai kika amsa mishi a daƙile. Na Allah kada ki sake maimaita irin haka akan koma waye, ba wai kan Adam kaɗai ba. Shiru ta yi kanta a sunkuye tana wasa da 'yan yatsunta. Kina ji na ko? Ya furta a hankali yana mai haɗo ta da jikinsa. Hum ta ce kawai. Mamira, hum ba magana ba ne, please ki daina min amfani da irin haka don ɓata min rai kike yi sosai. To, ta amsa a taƙaice. Idanu ya zuba mata yana karanto damuwa a tattare da ita. Tashi mu je mu kwanta, gobe ina son yin sammako zuwa Abuja. A hanzarce ta kalle shi, ya gyaɗa mata kai. Haɗe rai ta yi tare da yin gaba tana cewa, ashe gobe a gadon Ammi zan kwana. A gidanki za ku kwana yarinya, ba inda za ki je. Duka duka kwanan ki 2 a gidan miji shine har za ki so mu fita wani guri ki kwana dan kawai mijinki ya yi tafiya? Kuma neman abinci ai zan je. Ashe dai kana sanar da kwanakin da na yi a gidan, amma kake wani zancen yin tafiya. Baki buɗe yake kallon ta sanda suka shiga bedroom ɗinta. Ba dai har ta soma sabawa da ni ba. In ko haka ne, lalle na cika mai sa'a. Zancen da yake yi a zuciyarsa kenan. Ƙara kulle ƙofar ban ɗakin da ta yi ne ya dawo da shi hayyacinsa. Da sauri ya bi bayan ta ya murda handle ɗin, ya ji a kulle gam. Knocking ya soma yi a hankali. Daga ciki ya jiyo tana cewa, ai ka gama yin wanka da Amira, in dai kana kan bakanka na yin tafiya wurin 'yan matanka gobe. Dafe kansa ya cike da dana sanin zamowarsa manemin mata, tun da gashi matarsa ta sunna ta kasa daina zarginsa. Dole na yi wa tufkar hanci, ya faɗa a cikin ransa. Tun yana tsaye har ya kai ga zaune yana jiran fitowarta, amma har ya zaman kusan awa ɗaya ba ta da alamar fitowa. Knocking ya kuma yi mata, ya saurara ganin ko za ta fito. Buris ta yi, nan ya ci gaba da kwangwasawa. Budewa ta yi, idanuwanta jajir, ta wuce shi ta zauna gaban mirror. Lotion ta shafe jikinta, sannan ta buga ɓanta da kalolin turare, ta fidda rigar bacci ta sanya tare da sanya hula mai laushi a kanta. Ta haye gado ta rufe rabin jikinta da bargo. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Hanif nake cewa a yi saurare lafiya.